Sabon kamfanin NTB kenan, kamfani mai zaman kansa, sabon kamfanin sufurin da a kamfani mai zaman kansa ya buɗe a Nijar insha Allah don gudanar da harkar sufuri da ta shafi al'amuran yau da kullum. Kuma sunan wannan kamfani NTB ba RTB ba, sabon kamfani ne mai zaman kansa, RTB Niger Transport. Kuna kallon yadda yake insha Allah. A dalilin ire-iren waɗannan al'ummomin da suke buɗe kamfanoni na sufuri masu zaman kansu, hakan yasa ya jawo saboda irin tsarin da ake yi wajen gudanar da harkar sufuri, kamar za ka shiga jirgi ko in ce kamar kana ƙasar Turai, to za ka ga dalilin haka yasa Nijar ta ma ƙasashen Afirka fintinkau a harkar sufuri. Kuma wannan ba wai mu ba ne, waɗe ne na hukumar da ke kula da harkar sufuri ta yammacin Afirka. A tun 2021 aka ce Nijar ita ce ƙasa mafi tsari wajen tsara harkar balaguro, saboda za ka ga in ka zo Nijar ba za ka taɓa ganin cewa ana shige-shigen motoci kara zube ba haka, kaga ana cusa mutane kamar awaki ko kuma dai duk yanda aka ga dama. To alhamdulillah, Nijar za ka ga zuwa ake ofishi a yanki tike, bayan ka yanki tike ko irin wannan an ce an tega hanya an tsaya sallah ko an tsaya irin ɗan iskal ɗin nan da suke a manyan stage stage ɗinsu na kan hanya daga wani birni zuwa wani birni a cikin Nijar ko kuma daga wata ƙasa ma zuwa wata ƙasa, to za ka samu lalle ka tabbatar da kana da tike ɗinka a hannu. Kuma wannan tsarin yana da inganci domin yana ƙara magance matsalolin da suke shafuwa akan harkar tsaro. To dalilin wannan yasa Nijar ta ɗauki lambobin yabo yanda a komai abin da ya shafi harkar sufuri za ka ga akwai tsari sosai. Kuma in dai ka ga a Nijar ana jigila ta talakawa akan ƙananun motoci, to ka tabbata wanda suke irin ƙananun hukumomi ne haka, department department, shine local government in ji 'yan Najeriya ko. To irin waɗannan ne kaɗai za ka rinƙa ganin ƙananun motoci na shige da hice. Kuma su ma irin waɗannan ƙananun hukumomin in dai akan hanya suke, to sun fi gwammace masu shiga irin wannan kamfanonin masu tsari. Sun fi gwammace masu shiga irin waɗannan kamfanonin su sauke su su ida gangarewa ƙauyukansu da ke kan hanya. Kuma irin waɗannan wuraren za ku samu cewa akwai wurin kwana, hankali kwance, mutum ya yi baccin shi ya huta. Ga tsari dai iri na musamman za ka ga wanda za ka ga kamar za ka bi ƙa'idodi wanda za ka je ka yanko tike in ƙarfe 4 kake so na asuba, in da safe kake, kowace irin tafiya dai kake so ka yi, za ka ga akwai motar da za ta tashi a wannan lokacin duk kuma inda kake. Kuma sannan irin waɗannan suna fita ne duk ƙasashen Afirka ta Yamma, kusan suna tsatsallaka suna zuwa sosai sosai, surtu ma ƙasashen UEMOA, irin waɗannan kamfanonin sun fi shiga. Kenan sai mu ce a NTB a Niger Transport ya kamata mu taya ku da addu'a Allah ya ƙara bunƙasar da ku, domin mun san akwai su Al'izza, su Turwa STV Niger, su Nita Transport da sauransu dai ga su nan waɗanda su sun riga sun yi gaba. Da su Azawad, ita ma Azawad na ga ta ƙaro wulaƙanci domin har da bidiyoyi ke da kwai cikin nata. Eh mana, da ma sauran su Nijima, akwai dai kamfanoni ire-iren waɗannan barkatai wanda hakan ya sa alhamdulillah alhamdulillah za ka ga ana samun kuɗaɗen shiga, ga ma'aikata suna samun wuraren aiki, ma'ana mu matasa kenan. Kun gani ta kowane fanni. Sannan suna yin a gidaje a kowace ƙaramar hukuma ko jiha da suke kan hanyar bi ta wannan wurin. Hatta maƙwabtan ƙasashen da suke shiga su ma za ka ga suna samun kuɗaɗen shiga dalilin irin waɗannan kamfanonin. To alhamdulillah, yanzu kuma mun fara ganin masu ƙoƙarin su ma samar da kamfanonuwa na noma. Allah ya ƙara haɓakar da su da sauran kamfanonin da dai za su sa al'umma ta ci gaba da samun haɓaka. Domin dama babu fa yanda za a ce gwamnati ita kaɗai za ta raya al'umma sai da irin waɗannan abubuwan. Domin wannan sun taka rawa wajen haɓakar sufuri da ci gaba a cikin Nijar, irin waɗannan kamfanonin manya-manya da suke abubuwa da sauran kamfanoni ma na ture-turen kuɗaɗe irin su Nita, su Benaf, Abuwa, su Al'izza, duka ga su nan dai. Allah ya ƙara wa Nijar albarka. Wassalamu alaikum. Ina ganin ban yi ma 'yan uwana ƙarin bayani akan cewa yaushe za a buɗe wannan sabon kamfani ya fara harkokin jigila al'umma da sufuri cikin Nijar da ma sauran maƙotan ƙasashe. Insha Allahu 20 ga wannan watan na Mai, insha Allahu za a yi bikin buɗe wannan katafaren kamfani mai suna NTV Niger Transport insha Allah. Kuma kamar yadda na faɗa mamu a baya, akwai wurin bacci hankali kwance, akwai wurin wanka, ka yi wanka ka huta, ka zo ka zauna cikin hankalinka kwance. Duk lokacin da ka tsara za ka yi tafiya, kawai ka je ka yanko tike, ka yanki date ɗin da za ka yi balaguro duk inda kake so, hankalinka kwance. Masha Allah.
Allah ya ƙara haɓaka irin waɗannan abubuwan na ci gaban al'umma insha Allah. Yanzu dai gwamnati ta ɗebe harajin shigo da ire-iren irin waɗannan motocin. Duk ma wanda zai yi odan motoci, za mu iya cewa kusan kyauta ne. Alhamdulillah, kenan abubuwa za su ƙara haɓaka insha Allah. Tana iya ma waɗannan suna daga cikin waɗanda suka samu fala. Eh mana,